Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau Alhamis, 4 ga watan Fabrairu shekarar miladiya 2021, da ta daidai da ranar 22 ga watan Jumada Sani. A halin yanzu muna cikin daren Juma'a 23 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1442. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai. A ranar yau ɗin nan Alhamis, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya jagoranci bikin buɗe babbar makarantar nan ta ilimi mai zurfi akan sha'anin aikin soja a Nijar, wacce wato za ta kula da fito da ƙwararrun sozawa akan dubarori da kuma salo na yaƙi irin na zamani. An gudanar da bikin buɗe ta wannan makarantar ne tare da halartar ministan da yake kula da sha'anin tsaron ƙasa a Nijar, Farfesa Isufu Katambe, da kuma manya-manyan hafsoshin wato jami'an tsaro na ƙasa, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Baro Arzika.
Wannan makaranta horar da manyan-manyan hafsoshin soja da shugaba Isufu Muhammadu ya jagoranci buɗe ta yau ɗin nan a nan birnin Yamai, makaranta ce da gwamnatin ƙasar Nijar ta gina domin taimakawa ga inganta aikin soja ta hanyar ba sojojin cikakke da ingantaccen horon da ya dace. Saboda dama ta zo daidai lokacin da ake buƙatar ta domin samar da ilimi mai zurfi ga sojoji ta yadda za a samu hafsoshin soja na gari. Wannan makarantar horar da manyan-manyan hafsoshin sojan ta biyo bayan wadda aka buɗe a shekara ta 1998 a Tondibiya lokacin mulkin shugaba Ibrahim Bare Mai Nasara, da kuma makarantar horar da ƙananan hafsoshin soja da ke Agades wadda aka buɗe a shekara ta 2003 lokacin shugaba Tanja Mamadu. A wani ɗan takaitaccen bayani da ya yi wa manema labarai, shugaba Isufu Muhammadu ya ce kafa wannan makaranta na daga cikin wani tsari da gwamnatin ƙasar Nijar ta yi domin zamanantar da aikin soja shi kan shi, musamman a daidai wannan lokacin da ƙasar Nijar da ma yankin Sahel baki ɗaya ke fuskantar matsaloli da barazana iri-iri ta fannin ta'addanci da sauran tashe-tashen hankula, wanda kuma ya zama wajibi, ya zama tilas a ba sojoji ingantaccen horon da ya dace da zamani. A wani fanni kuma shugaba Isu ya yi godiya tare da kawo kyakkyawan yabo ga illahirin jami'an tsaro na ƙasar Nijar da suka sadaukar da rayuwarsu domin kare 'yan ƙasa da dukiyoyinsu. Ministan tsaron ƙasa Professor Isufu Katambe ya faɗa cewa kafa wannan makarantar horar da manyan-manyan hafsoshin soja na daga cikin wani sabon yunkuri na neman rubanya adadin sojoji da samar musu da ingantaccen ilimi daga shekara ta 2021 zuwa 2025.
Da abin da ya samu ka buɗa ta don mu ci gaba wajen ba da ilimi na soji. Kuma ba mu son kowace shekara sai a ce sai mun tafi ƙasashen waje ko ƙasashe masu hannu da shuni su kama muna don mu ba mutanen mu ilimi. Abin da yasa kenan muka yi wannan lakwal ɗin. Kenan nan gaba ba sai mun tafi ƙasashen waje ba don mu ba soji mu ilimi. Duk ilimin da aka iya ba soji cikin duniya muna iya ba da shi ne.
Babban gurin wannan makaranta dai shine samar da maye-mayen hafsoshin soja waɗanda a ƙarshen karatunsu za su iya jagorancin kowace irin rundunar soja, ya zamanto a nan cikin gida Nijar ne ko kuma a ƙasashen waje. Ko ba idan 'yan Nijar, makarantar na iya karɓar 'yan asalin wasu ƙasashe musamman na Afirka da ke buƙatar ƙwarewa ga aikin soja.
Bayan ya jagoranci wannan biki ne kuma a ranar yau ɗin nan dai Alhamis, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya yi balaguro zuwa birnin Brazzaville na ƙasar Congo, inda zai kai wata ziyarar aiki ta tsawon kwanaki guda biyu. Tare da tawagar tasa, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya samu rikiya kyakkyawa a filin jirgi na Diori Hamani da ke nan babban birnin Yamai kamar haka.
Shugaban ƙasa cewa da Dr. Lalla Malika Isufu, bugu da ƙari shugabar ƙungiyar nan ta tattalin iyali, ƙungiyar agaji da tawahi, ta kai wata ziyara a wato babban gidan likitan nan da ke kula da magani akan cutar nan ta daji da ake kira kansa, inda ta yi amfani da wannan dama domin ajin tubali na farko na gina wani ɗaki na shan magani zuwa ga yara waɗanda suka kamu da ita wannan cuta, sannan kuma ta ba da wasu kumusa na taimako. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Saudi Hassan.
A albarkacin zagayowar ranar yaƙi da cutar kansa da ake shagulgulan faɗakarwa a kowace shekara, ranar 4 ga wannan watan na Fevrier ne, shugabar gidauniyar tattalin iyali, uwar gidan shugabar ƙasa Dr. Lalla Malika, ta jagoranci bikin aje tubalin farko na gina wurin da 'yan malatin za su yi jinya. Don jin cikakkiyar ita wannan ziyara, Madam Sidiko Aishatu, ɗaya daga cikin wakilan na gidauniyar ta tattalin iyali, ta mana ƙarin haske kamar haka.
Tun shirye-shiryen gina wanga santar, Dr. Lalla Malika Isufu ta saya, ta yi kokarinta, ta ba da kira ga partenaire su to su kama mata a gina wanga santar, unité de radiothérapie. Ta yi ƙoƙari kuma yanzu ga unité ke an da gina ta, kuma duk kayan aiki an ka sa cikin unité. Yanzu dai saura kadai a hara aiki cikin wanga unité de radiothérapie. Bayan wanga santar kuma, Dr. Lalla Malika ta lissaha take tunda mutane da yawa daga nesa suke taho su yi magani nan, tunda ba 'yan Nijar kadai ko 'yan ƙasashen waje suna taho nan su yi magani. Saboda wannan take ya kamata a gina maison de vue, kamar gida ne waɗanda za su taho magani, tunda maganin kansar yana ɗauka lokaci ƙwarai. Cikin gidan nan waɗanda sun ka taho magani suna samun wurin zama tare da waɗanda sun ka taho tare da su. Bayan wannan ta san da akwai deja akwai waɗanda ke zakuwa su yi magani nan, ta kawo musu taimako wajen abinci da zannuwa, Fondation Tattalin Iyali.
A nasu ɓangaren su ma 'yan malatin sun ji daɗin wannan ziyara ta uwar gidan shugaban ƙasa, ga kuma irin ƙarin hasken da suka mana kamar haka.
Daga Maraɗi muka zo, alhamdulillah, da kwatar Ahmadu ya turo mu daga can uwa da ɗanka, ya ce mu zo nan waga likita, muna ta kuka da muka taho. Allah ya riƙa Malika, Allah ya riƙa, Allah ya riƙa, Allah ya saka da alheri. Komi tun da ka zo nan komi kyauta ake maka, alhamdulillah. Sai maganin da ba da za a ciya mu saye, alhamdulillah, mun gode.
Allah, mun gode. Mu daga Zandar aka turo mu. Mu zo mu nan gurin magani. Alhamdulillah, tunda muka zo mu magani kowanne daidai da ɗaukan jini Malika ta ɗauke mu yaunin shi. Mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Yanzu gashi hal an ka radiotherapy duka da komi da komi da za a kula da mu. Allah saka musu da alheri. Mun gode wallahi, ɗawainiyar da suka ɗauka Allah biya su. Allah saka musu da alheri.
Daga bisani Dr. Lalla Malika ta yi ziyara inda ta je wato wuraren da 'yan malatin suke karɓar magunguna da kuma yanda wannan ma'aikatar, musamman ma wannan santarkin, take kula da gudanar da ayyukanta tare da hal ila yau a bakanan hulɗa.
Dangance da sha'anin siyasa, mu sanar da ku cewa shugaban jam'iyyar siyasar PNDS Tarayya Bazoum Muhammad na ci gaba da samun masu goya masa baya dangance da zaɓen da za a yi a ranar 21 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki, zaɓe zagaye na biyu kenan na neman shugabancin ƙasa. A wannan karo jam'iyyar siyasar DPPN Tarbiyya ce ta fitar da sanarwa ɗazu-ɗazunan da yamma a nan babban birnin Yamai domin kiran magoya bayanta zuwa ga fitowa a ranar zaɓe domin su zaɓi Bazoum Muhammad a matsayin shugaban ƙasa. Ga dai ƙarin bayani a game da ita wannan sanarwar da wato Malam Musa Tudu Bature, sakataren kula da tsare-tsare a ita wannan jam'iyyar siyasar, ya bayyana mana.
Kwamitin na ƙungiyar siyasa mai zaman kanta da ake ce ma DPPN Tarbiyya tana mai godiya ga dukkanin mabiyanta, mazansu da mata, ƙwansu da kwarkwatarsu, da sun ka hito suka nuna farin cikinsu da biyayya da soyayya da suka yi ga ƙungiya ga abun da ya huce na zaɓen da an ka yi na kwansayoyi da na ƙyan majalisar dokoki da ya huce a wata kwana 13 da 27 ga watan Disamba. Hawa yau, kwamiti na siyasa mai zaman kanta da ake ce ma DPPN Tarbiyya tana mai ƙara farin cikinta ga dukkanin 'yan siyasa ƙasar Nijar gaba ɗaya duk inda suke, da suka nuna kyakkyawan niyyarsu na hitowa domin tsarin zaɓe da aka yi ya huce ya tabbata cikin lahiya da zaman hankali.
Da kuma bayan haka, irin ganin ƙoƙarin da Muhammadu Isu ya tabbatar ya yi cikin shekaru 10 da ya yi zaɓe, bisa kan jagorancin mulkin da ya isar cikin shekaru 10, irin abubuwan da ya yi na ƙoƙari na tabbatar da zaman lahiya ga ƙasar Nijar da kuma taimakon talakawa da abin da ya cancanta, da irin kyakkyawan niyyar da shugaban ƙasa wanda in Allah suwa da zai zama Muhammadu Bazoum, muka ce DPP 'yan tarbiyya tana mai mara ma shugaban ƙasa da zai zama mana shugaban ƙasa insha Allah Muhammadu Bazoum, mun bi shi gaba ɗai kwamar kwarkwatan mu. Tana kira ga 'yan mabiyanta, mazansu da mata, ƙunsu da kwarkwata su su hito su yi zaɓe, su nuna farin ciki 21 ga watan Fabrairu da zai zawa insha Allah. Saboda haka muna godiya, muna kuma isar da gaisuwanmu ga dukkanin 'yan siyasan Nijar da kuma saƙon shugaban siyasa ƙungiyar siyasa mai zaman kanta da ake ce ma Ali Saini Gado, yana isar da gaisuwar shi ga dukkan 'yan ƙasa Nijar. Dukkan mabiyan shi yana kira gare su su hito su zaɓi Muhammadu Bazoum. Assalamu alaikum.
Sai mu karkare waɗannan labarai namu da kuma wannan rahoto na gida wanda abokan aikinmu na yankin jihar Damagaram suka haɗa mana akan huren yakuwa, wanda wato ake kira kargaɗe ko kuma soɓo ko warau, wanda ake sarrafawa domin yin lemu na sha, cewa da bisaps kenan a turanci. Hadiza Yakuba da kuma Ali Habu ne suka yi ƙoƙarin haɗa mana wannan rahoto kamar haka.
Iccen yakuwa wani ganye ne wanda asalin shi ya hito daga ƙasar Gine. Ganyen na yakuwa na yin hure da ake amfani da shi wajen yin lemu na sha da ake ce ma bisap. Furen launin shi jawur ne. Da zarar an yi lemun sai ya ƙara ba da ja sosai. Ana samun furen ne a kasuwanni, inda masu saidawa na samun rabonsu wajen kasuwancin shi.
Amma in ya sa ja haka, to shine mai kyau wannan. Aka aikuwa dole sai a ce an sa shi an yi wani lemu da shi da sauransu. Jiya muna sida ta 180. Amma in ka azumi muna ana sida shi 150. Tun da buhun a yanzu abin da yake iya jika 10 ne. Amma in ka azumi ya jika 15.
Masu sarrafa shi na da yawa sosai, amma kowanne da irin salon da yake amfani da shi don gyara shi.
Da ruwan zahi ya tafasa. Da ya tafasa sai aka ɗauko waraukin nan busasshe. Sai aka wanke shi da kyau, aka kawo aka zuba cikin ruwan zahin. Sai aka ɗauko man aka zuba a ciki aka rihe, aka bari yayi ta dahuwa, yayi ta dahuwa. Kuma an ɗora tukunya a nan tare da citronel da man da citta aka dafa a nan suka ida dahuwa. Yanzu wancan kuma kayan ɗanyen shi ma ya dahu a daban. Su ne aka zo aka fara tace wanga waraukin, aka tace shi a nan kuna gani. Sai aka zo kuma shi ma aka tace wancan aka gama su. Yanzu wannan duka gaba ɗaya melange jikin ne ya ƙare, shi kenan sukari kaɗai ne yanzu za mu mu haɗa mu sa mu shi.
Jami'ar da ke kula da maganar abinci a ma'aikatar jiha ta kiwon lahiya ta nan Damagaram, Madan Nuru Maryama Albishir, ta ce huren na yakuwa yana da sinadarai masu yawan gaske wanda ke sa jikin ɗan adam ya bunƙasa.
Wannan jikin na bisap yana da amfani sosai a jikin ɗan adam. Dan saboda mi? Don ko yana kumshe da sinadarai wanda suke kare ɗan adam da samun cuta, kuma hallo sinadarai wanda a gaskiya za su sa ya bunƙasa.
Madan Nuru Maryama Albishir ta ba da shawarwari ga ma'abuta shan lemun na furen yakuwa kada a fice gona da iri wajen shan.
A taƙaice ana iya shan ɗan kofi 3 a wuni. Kenan kai ya wuce haka nan. Kuma hallo a kiyaye da sa wa'innan suka hi sigakin wani su top kin wannan. Hal yayi yawa kawai ya ɓata ma composition kin shi. Kuma hallo a kiyaye da shan shi a ƙarshen wuni, kamar zuwa ƙarfe 4 haka har dare. Me yasa? Dan saboda kamar yadda na faɗi yana kumshe da sinadarai kala-kala. Sinadari ɗaya da yake ciki shine vitamin C. To wannan vitamin C kin an mutum ya sha ta da marece wajen ƙarfe 4 haka zuwa sama, a gaskiya yana iya hana mutum ya yi barci.
A cewar Madan Nuru, da zarar marice ta yi kar da a sha wannan lemu na bisap ba don komi ba, yana hana barci.
Masu kallon da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan ashirin waɗannan labarai ne, sai kuma gobe idan Allah madaukakin sarki ya za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.